Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi.
Kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. 2 days later, tunda Nadiya ta dawo gidan suke ‘yar kunya da Adams. Shi kam ko jin muryarta ya yi sai hankalinsa ya tashi ya ringa ganin zanen nonuwanta, ƙugunta da kuturinta a cikin idonsa. Ya saka wa ransa tunani, wannan ya sa maganarsa ya ƙara raguwa. Zirga-zirgansa ya ragu a cikin gidan. Duk wani abu da zai sa su haɗu da ita yana ƙoƙarin kiyaye masa. Yau daga wajen exercise wanka ya je ya yi, ya shiga sashen Hajiya 'yar tsohuwa. Yana tahowa ita kuma tana tahowa, saye take cikin jumpsuit mai cikin roba-roba. Ya fidda sirrin mazaunanta sosai, sannan da yake a haɗe rigar da wandon yake, sai dai in za a saka kayan a saka ta wuya. Wannan ya sa zanen ya fito ƙwarai. Ga wani bura uban hips da suka baje, duk da tana da tumbi amma kaɗan ne, don haka. Zanen ya fito ƙwarai. Ga wani bura uban hips da suka baje, duk da tana da tumbi amma kaɗan ne, don haka faɗin ƙugunta da tudun nonuwanta da suka fito sosai ta V-neck ɗin rigar ya ɓatar da cikin gaba ɗaya. Gaskiya she looks so sexy. Ta gyara gashinta sai sheƙi yake yi, ta ɗaura p-cap. Tafiyarta ne ta ji ya sarƙe ƙam, kaucewa haɗuwa da shi take tun abin nan da ya faru. Shan gabansa ta yi ta danna kai ɗakin cikin Hajiya Tsohuwa. Bin mazaunanta da suke ta rawa cikin rigar mai roba-roba ya yi kamar an cusa balo-balo. Da sauri ya saisaita muryarsa da ya ji ta shaƙe. "Ke, baki iya gaisuwa ba ne?" Ƙi ta yi kamar bata ji shi ba, ta wuce kujerar two-seater ta harɗe ta gyara zaman p-cap ɗinta, ta kallonsa ta bata yi ba. Gabanta ya tsaya ya shiga surfa mata masifa. "Da Allah jibe ki, haka kike yawo sai ka ce ashawo lady." Sauri ya buge bakinsa da kansa daidai sanda ta watsa masa narkakkun idanuwanta da sai da suka sa tsigar jikinsa tashi. Kafe shi ta ci gaba da yi da ido, ba ko ƙyaftawa. A hankali wasu kyawawan hawaye suka shiga layi a kuncinta. A take ta ji jikinta ya yi mugun sanyi, amma sai ya wani basar ya fara kaɗa ƙafa. "Ni ce ashawo babes, ka ga na yi maka kama da karuwa?" Daidai nan Hajiya Mama ta fito, da sauri ya fara in-ina, "No, no, I mean bitch." Fiddo ido ta yi waje ta dafa ƙirji, sai ga wasu hawayen ɓil-ɓil-ɓil. "Ni ce bitch? Ni za ka kalla ka ce wa bitch saboda ka gan ni a gidanku?" Duk ruɗewa ya yi, musamman yadda ya ga Hajiya Mama ta dogare a bakin ƙofa da alamun neman ƙarin bayani. "A'a, ina nufin kalar shigar, not you. Kuma abin da ya ɓata min rai." Kafin ya ƙarashe magana Hajiya Mama ta datse maganar a sama ta ce, "Ta zauna maka a kujera ko? Wai in tambaye ka Adamu, ka saka ƙwai ne a kujerar nan da kowa ya zauna sai ransa ya ɓaci?" "Ehm, kujerar nan ka ne?" "Na ga dai kujerar nan nawa ne, to kar in ji kar in gani, a hirɗinka Adamu, ka kiyaye ni akan yarinyar nan zan ci mutuncinka, za ka bar shigo min ɗaki Adamu." Sosa ƙeya ya shiga yana ƙunƙunin Adams dai, Adams dai ba Adamu ba. Buɗe masa ido ta yi ta wulla masa mahucin da ta ɗaura a kan talabijin wanda zai tabbatar maka ɗakin tsoffi ka shigo. "Ka ci gidanku zagina kake yi?" Fita ya yi da gudu yana ƙara haɗa hannu yana kallon sashen Nadiyar. Alamar kar ta faɗa wa Hajiya Mama zagin da ya yi mata. Samun kujera ta yi ta zauna ta miƙa ƙafa a kan tebur ɗin gabanta. "'Yar nan ki ta haƙuri kin ji don Allah don Annabi, ban san menene a kujerar nan ba da wanda zai hau kai ba tare da sun yi tsiya ba." Murmushi ta yi masa, amma binne cikin zuciyarta wani tsanansa ne take jin yana bijiro mata. "Hajjaji ikon Allah, kin san me na tuna? Sanda muna gida haka muke faɗa da sisters ɗina akan kujera. Lokacin Mommy na ta riƙon ƙaninta Sadi, in za mu yi kallo kowa sai ya ce zai yi kallo a kujerar da ke kallon TV. Haka za mu yi ta faɗa sai Mommy ta kashe TV ta kore mu. Ko in mutum ya zauna akan kujera yana tashi yin wani abu, wani ya zauna sai mu ce ai lallai fa sai ya tashi muna a waje, kamar irin ka saka ƙwan nan." Kai da faɗa ya ishi Daddy ranar ya rarraba ya ce one one seater nawa ne da Anty Nusaiba, two seater na ya Sadi, three seater nashi da Mommy, sannan fa kowa yake zama a nasa. Idan kuma aka yi baƙi suka zauna mana a kujera, kai ta tukufurci kenan. Ko ka je ka zauna ana Mommy kai faɗa akan kujera, Allah dai shi kyauta. Shi yasa a times nake missing gida. Nadiya daga wannan ranar ta koma saka hijabi ko a gida ko cikin kicin za ta je. Wani abun takaici ma suna zaune suna hira tana jin motsinta sai ta zabura ta je ta sako hijabi ta dawo tana harbin iska.
Abun ciyo sa har wuya yayi. Ranar suna zaune suna cin peanut, ta wani zabura har tana tankaɗar da peanut ɗin, ta je ta sako hijabi ta dawo. Za ta zauna ya ƙanƙance ido ya hau masifa. Ke wai me kika maida ni, kwarto ko mene? Ta ya kina zaune da kin ganni sai ki ruga da gudu ki sako hijabi kamar kin ga wani fasiki? Mommy da abin ya mata bambara ƙwai, kada baki ta yi za ta yi magana, ya yi saurin haɗe mata hannu alamar shiru don Allah. Mom, let her confess, me ke damun ki? Ba ki so in rinƙa shigowa cikin ku ne? Did I do anything wrong? Shiru ta masa tana ɗiban iska, wanda shine abu mafi takaici a halinta da yake damunsa, ƙin masa magana. Ji yayi kamar ya fasa ihu. Ke, magana da nike miki. Tuni ƙwalla sun ciko mata ido. Ban so in zama bitch. Kawai sai ta fara alamun kuka. Ya isa, ya isa, yi haƙuri Nadiya, kina saka hijabin ki all the time. Sweetheart, ka ƙyale ta mana, kowa da kalar tsinin poverty nashi, ita kalar nata kenan. Ajiyar zuciya ya ajiye a hankali saboda yanda ya ga mom bata gane baƙar magana ta masa ba. Juyawa yayi a hankali ya fita, yana zuwa gado ya kwanta yana juyi yana tunanin rayuwarsa na baya da na yanzu, saboda gaba ɗaya zai iya cewa Nadiya tana ƙoƙarin goge masa harɗa. Wai son ta yake ko damuwa da ita ne kawai yayi, shine abin da ya kasa ganewa. Mommy ne ta turo ƙofar ya shigo da sauri ya fara ƙoƙarin goge ƙwallon da suka zubo masa a ido. Sweetheart, you are in love. Girgiza mata kai yayi da sauri. Mom, me kika gani? Allah shi kyauta. Ƙyar ta kashe sa da ido. Yaushe muka fara ƴar haka da kai? Me kenan Mom? Kana son ta. Wa? Nadiya, just straight to the point. Fitowa yayi. Mom, a tsari na ba auren ƙatuwa, bare wannan ga ƙazanta ga masifa. Wannan a da ka santa, ina dai gargaɗin ka. In kana son ta gwara ka wanke kanka a idonta kafin wankin hula ya kai ka dare, dan a bari ya huce shi ke ka kawo rabon wani. Tana gama magana ta miƙe ta fita. Shiru yayi yana juya maganar ta da ya rasa makama, kawai sai ya miƙe ya shiga wanka. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 20 jama'a.